ونستغفره أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yaran da suke bayan nan. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Wani musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, kamar yadda muka saba kowace ranar Talata mai kamar ta yau, za mu ci gaba da darasin da muke yi suka shafi sira, wanda kuma muka haɗa shi yanzu da aƙida. Kamar a yadda kuka sani, littafin sira da muke karantawa shine mai suna Ƙasasul Qur'an Durusun wa Ibar na Sheikh Abu Aziz rahimahullah. Kuma daman mun ce za mu riƙa haɗawa da littafin aƙida da suna Sharh Sunna na Barbahari. Muka ce dama za mu fara da gabatarwar da shi mai ta'aliki a kan littafin ya yi kafin ainihin mu shiga matani da kuma sauran ta'aliki da shi mai ta'aliki ya yi na wannan littafi. Wanda ya ta'alikin kuwa shi ne shugaban majalisar malamai na Saudiya, wanda yake shine Muftil Am. Matsayinsa a wannan waje shi ne kamar matsayin babban malami da ke amsa fatawowi a nan ƙasar da Saudiya. Kuma matsayinsa daidai yake da matsayin minista. A shi wannan malami, malami ne a rabbani, wanda dukkan waɗanda suka gabace shi kamar su Sheikh Abdulaziz bin Baz da Sheikh Usaimin da shi Ali Sheikh wanda ya gaje shi, wanda shi ne da shugaban majalisar, duk sun yabi wannan malami, shi Salih Fauzan bin Fauzan, kuma sun yi wasiya ma ga ɗalibansu kan cewa su yi riƙo da shi. Dukkansu sun yi wasiya saboda sun lura da cewa shi malami ne mai kamanta gaskiya da ikhlasi da kuma na kusanta tsoron Allah, ba son zuciya cikin lamarinsa. Sai suka ba da nasiha da wasiya kan ɗalibansu su riƙe shi ko bayansu. Alhamdulillahi, tun da yawan da yake in ka ga rubuce-rubucensa da shirye-shiryen da yake ta rediyo da talabijin, za ka san cewa lallai abin da suka faɗa game da shi gaskiya ne. To shi ne ya yi ta'aliki a wannan littafi da sunan Sharhu Sunna na Barbahari. Dama mun fara karanta muƙaddima ta wannan littafin tun makon da ya wuce. Mu ƙarasa ba lokaci ya ƙare. Don haka insha Allah yau za mu ƙarasa muƙaddima da ya yi, gabatarwa da ya yi game da littafin. In har akwai sauran lokaci, sai mu shiga karanta littafin a wannan rana. In kuma ba lokaci, sai mu bari sai mun zo karatu na gaba, sai mu haɗa su da mai da karatun sira wanda muke cikin kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ai Musa alaihi salatu wassalam kissarsa tana da tsayi, kuma mun yi wajen makonni muna yi. Insha Allah idan mun samu damar ci gaba mako mai zuwa, za mu shiga kissa ne ta ko kuma labari na Ƙarun. Kun san Ƙarunu ai, za ku ga sunansu kullum yana tafiya da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Ko? To Ƙaruna ɗin nan shi ma labarinsa darasi ne babba ga 'yan baya. Insha Allah idan mun samu dama a nan gaba ɗin, shine a maudu'inmu na gaba cikin wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma kamar yadda faɗa, yau za mu ci gaba da gabatarwar da shi Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan ya yi na wannan littafi Sharhu Sunna. A dama a wancan karin muna shi malamin yana mana bayani ne kan cewa ba yadda za a yi kan al'ummar musulmi ta haɗu su dunkule su zama abu ɗaya, ba abin da zai sa su yi haka sai aƙida ɗaya. Sai aƙida ɗaya. In aƙidar dukkan musulmi aƙida ɗaya ce, to ba abin da zai kawo saɓani tsakaninsu, ba abin da zai kawo rikici tsakaninsu. Za su zama to uwa ɗaya uba ɗaya, al'umma dunkulalliya gaba ɗaya ta musulunci. Kuma sunansu ya zama da suna ɗaya, musulmi. Shi'a, Khawarij, Qadariyya, Jabariyya, ga sunan ƙungiyoyi iri-iri. Yayin da haka ta faru, fitina kuma an san fitina ta faru tsakanin sahabbai da kuma abin da ya faru bayan kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu, wanda 'yan Shi'a ne suka kashe shi, suka buɗe ƙofar fitina babba wadda har yau an kasa rufe ta, kuma ba za ta rufuwa tashin kiyama. Manzon Allah dama ya ishara cewa wata ƙofa ce idan an buɗe ta ta fitina, fitina za ta ci gaba. Kuma buɗe ta ɗin shine kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Bayan shi kaga an kashe su Sayyidina Ali, duk ɗan Shi'a ne suka kashe. Sayyidina Hassan bin Ali, ɗan Shi'a ne suka kashe shi. Hussein wanda suke ta kiransa suna allantar da shi, shi ma kansa ɗan Shi'a ne suka kashe shi. Amma walakin aksar nasi la ya'lamun. Mutane da yawa sani ba. Suna nan suna ta goyon bayan Shi'a, ba su sani ba. Saboda yawan farfaganda na 'yan Shi'a da iya farfaganda da iya munafurci ya sa mutane da yawa sun yarda da su. Alhali har shi kanshi Hussein ɗin su suka kashe shi, suka yaudare shi ya je Kufa suka kashe shi a wurin. Nan tarihi ya tabbatar da wani. An gane ko? To waɗannan fitintunu da suka bazu, dalili kenan da in ji shi Sheikh Salih Fawzan ya ce dalili kenan katabu hadhihi al-aqaid, shine suka fara rubuce-rubuce irin su Barbahari da malamai a Abin nan danginsa, sauran malamai na lokacin, na zamanin Ahlus sunna, suka fara rubuce-rubuce don su bayyana ainihin aƙida ta gaskiya ta musulunci, domin aƙidodi sun fito da yawa, aƙidar khawarij, aƙidar shi'a da makamantansu. To sai suka fara rubuce don mutane musulmi su gane ainihin aƙida ta gaskiya, aƙida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Dalilin rubuce-rubuce, wani rubuce-rubuce kenan. Suka shagaltu da waɗannan rubuce-rubuce, rasa'il da kutub da ta rubutawa. Yashrahuna biha sunna, suna bayanin sunna. An ce sunna ana nufin musulunci baki ɗaya, da aƙidar da ayyukan da komai da komai, da ibada da komai. As-sunna allati kana alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabuhu wal qurunul mufaddala. Suka yi rubuce-rubuce akan sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa da karnonin nan guda uku mafifita suke kai, ta bayanin su, rubuce-rubuce don bayanin waɗannan aƙido, wannan aƙida ta magabata, manzon Allah, sahabbansa da waɗannan karnoni guda uku, su ne mai shekaru 300. Don ƙarni yana nufin shekara 100, ƙarni shekara 100, saɓanin waɗansu yadda waɗansu suke ta shekara 10 sai kai sun ce maka ƙarni. A ƙarni shekara 100 cif shine ƙarni ɗaya. To ƙarnoni guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ta khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. To waɗannan ƙarnoni guda uku suna al-qurunul mufaddala. Yace waɗannan malamai sun yi rubuce-rubuce don su bayyana irin aƙidar da ake kai a waɗannan lokaci ta musulunci, sunnar da ake kai. Da anha, amma wanda ya kau daga kanta, ya bi wata hanya daban ba hanyar sahabbai ba, ba hanyar manzon Allah da sahabbai da qurunul mufaddala ba, to me zai faru gare shi? Halaka. Me halakar? Wuta. Sai ya wuta. In mutum ya shiga wuta ya halaka, halaka ta har abada. Wanda ya bi abin da suke kai ya tsira, wanda ya bi wani abun da ba sa kai ya halaka. A taƙaice abin da wannan wanda ya faɗa. An gane ko? Shi ne ma manzo Allah dama ya ce aka da ya kawo, da ya ba da hadisi wanda yake ba da labarin rarrabuwar karkasuwar Yahudu da Nasara zuwa kashi 71 da kuma kashi 72, kuma ya ce al'ummar ma za ta karkasu zuwa kashi 73. Dukkan su waɗannan kashe-kashen, kashi 71 na Yahudawa da kashi 70 na Yahudawa da kashi 71 na Nasara da kashi 72 na Musulmai, gaba ɗaya wasu za su tafi, sai kashi ɗaya daga cikin waɗanda za su je aljanna. To sahabbai hankalin su ya tashi, ce kai, ya kamata su san wani kashi ne za su je aljannan nan. Ya ce manzala wanne ne ne? Suka tambaye shi. Ka ce ɗaya ce tak za ta fi, kashi 72 ɗaya ce tak za ta fi. To suna son san wannan ɗaya don su me su zama suna cikin wannan kashi. Sai manzo Allah sai ce a taƙaice, a gajarce, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. In kana son ka tsira, to ka zamanto kana yin abun da yau ni da sahabbaina muke yi na addini. Shikenan. Kenan duk abin da manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, ba addini ba na musulunci. Ko me, in dai manzon Allah da sahabbansa ba su yi shi ba, komin kyansa da kake gani, komin ƙawata maka shi da ake yi, komin abin nan ɗaukaka shi da ake yi, a banza ne. Manzon Allah bai san da shi ba, sahabbai ba san da shi ba, kuma ba zai kai ka aljanna ba. Bata ce. Ko me, abin da manzon Allah da sahabban su kai shine shari'a, abin da manzon Allah da sahabban sa kai shine bata. Ko bata ina take kaiwa? Wuta. Shine ma inda manzon Allah ke cewa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Duk wani farar abu bid'a cewa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata cewa kullu dalalatin finna. Me bata? Duk abin da manzon Allah sahabban sa ba su yi shine bata. Ko me An gane ko? Shine ya ce, shine ma ce allati qala fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hanyar ta sahabbai ce manzon Allah yake faɗa a cikin wannan hadisi, yake ba da misalin ta. Me ya ce? Yace taraktukum alal bayda. Manzon Allah ya ce na bar ku akan wani abu fari kal, tafarki fari kal, fari sol. An gane ko? Lailiha kanahariha, saboda tsananin farinta da haskenta, da darenta da dare da rana duka tana da haske, ba wani abin da yake dishe ta. Da rana ma tana da haske kamar da take, tana da haske da dare kamar da take da haske da rana. An gane ko? Haske ne gashi nan garau. Wani addinin musulunci abu ne bayyananne mai sauƙi, a bayyane garau. Sai dai in ka ga kana shan wahala addinin musulunci, to ba addinin musulunci kake yi. Addinin musulunci ba wahala ce, bai da haraj. Ma ja'ala Allahu laysa minni, babu abun nan, babu wahala cikin addinin musulunci. In ka gana wahala, yanzu ka duba wajen aure, duk in ka ga mutum ya zo ya sha wahala a wajen aure, to ya yi abin da musulunci bai zo da shi ba. Sai ta wahala kansa, zai yi kati, zai sayo goro, zai yi menene, a yi kati, duk wannan musulunci bai zo da shi. Musulunci ya sauwaƙa ma komai, kai ka ɗora kanka wannan wahalar. Kada ka zargi kanka da kanka, in ka sha wahala ka kashe kuɗaɗenka, ka wahal da mutane suka taso da garuruwa, wasu ma su yi accident a hanya, ka zo kuɗinka a yi auren kuma kuɗin duk ya tafi a biki, ka zo kuma riƙe ne dama riƙa maka wahala. Duk kai ka jawo kanka. Aure mai sauƙi ne, ka kawo sadaki, ga waliyi, ga shaidu guda biyu, shikenan, da kuma siga, na baka na karɓa, magana ta ƙare. Sahabbai gaba ɗaya babu wani irin kayan gara da ake wa mata, ƴaƴa ɗin nan mata, sahabbai ba sa yin su. A ce mata gado, a yi mata katifa, a yi mata kujeru, har da talabijin rabe ne, satellite, dish, da waya, duk ana yi yanzu. Duk wani wasa ka ba wanda ya ɗora maka, ka ɗora kanka da kanka. Kuma ka ɗora kanmu wahala, muna ta wahala da kanmu. Aure na wahala, matashi kafin ce zai aure zai sha wahala. Ya kamata a ce matashi da aikin yi, auren masa mana. Ai wai da abubuwan duk ba su sai hankali ba, za su sai, ai za su sai hankali. Don haka duk in ka ga wani abu na addini yanzu, azumi, azumin da aka a shekara nawa ne, shekara sau nawa ake azumi? Wata ɗaya tak. Duk shekara wata 12, wata ɗaya aka ce kai azumi, sauran duka nafila ne. Amma an ka ɗora kanka kuma wani abu daban mai wahalarwa wanda ya wuce nafilolin da manzo Allah ya sunnanta, to wannan ka wahal da kanka ne, kuma manzo Allah ya hana ma. Dan wanda suka zo gidansa suka ce, suka tambayi irin ibadarsa, azuminsa, sallarsa, menene da ɗaya daga cikin su ya ce shi har ya mutu zai riƙe azumi kullum. Wani ya ce har ya mutu zai riƙe qiyamul layl kullum. Wani ya ce shi ba zai aure ba don me yasa mai ibada. Manzo Allah da ya dawo gida aka ce mishi ga abin da mutanen nan suka ce ba, sai ce a'a, ni kan ina azumi ina sha, ina bacci, ina qiyamul layl, ina sallah da dare, ina bacci ko ina bacci na, sannan kuma na yi aure. Yace wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ga sunnata ba ta yi masa ba, to baya tare da ni, ba tare. To ba ka tare da manzo Allah, ka ai ka san makomarka, ba ka tare shi a addini. Yace manzo Allah ce baya tare da ni, nufin ba ka tare da cikin wannan addini ne yake da zo mana muku da shi. An gane ko? Saboda haka ya ce manzo Allah ce na bar ku akan wannan tafarki mai haske a fili, ba wahala, ba gumudi, babu wani rikitarwa a ciki, bayyananne ne. Sannan Allah yake cewa al-yawma Ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Ce kafirai sun fidda zamani a cikin sun fidda zamani, sun san ba ku bi su ba. Ina faɗa wa al'umman sun san ba ku bi su, sun fidda zamani. Dan sun yi ta hanyoyi da yawa su jawo da sun yi amfani da ƙarfi, sun yi amfani da dabaru, sun yi amfani da kuɗi kan cewa su karkato da hankalin wanda suka musulunta su dawo kan abin da suke bi. Ina su gaba ya su gaba za su iya ba. Ƙarshen ta ma Allah ya ɓoye musu shaida ce yanzu fa kafirai ma sun fi da zamani da za ku bi su. Saboda haka mai sai ce al-yawma akmal, ya ce kar ku ji tsoron su. Sun bi da zamani, ku dai jin tsoron su, ku tsun tsoro na, ji Allah. Dai jin tsoron wa? Ka ji tsoron Allah. Allah shi ne abin tsoro, ba mutane ba. Ba abin da wani zai iya maka sai abin da Allah ya kaddara. An gane ko? Eh, kuma sharri mai sharri, in ka roki Allah zai kare ka daga sharrinsa. In dai ka roki Allah zai kare ka daga sharrinsa. Alƙawari ne Allah ya yi cewa idan ka roke shi zai amsa maka, ud'uni astajib lakum. Haka Allah ya yasa ya kamata ko lokaci irin azkar ɗin nan kada ka rabu da su, kada ka rabu da azkar, da na safe da na yamma da na dare da na kwanciya da na fita gida da na hawa abun hawa da komai, duk komai da ka sanya da azkar, sa sutura, cire sutura, kwanciya, shiga bayan gida, fita daga gida, shiga, duk ba abin da za ka yi ba bai da zikiri, bai da abin da aka shar'anta. Mutum ya lazamci wannan, to da wuya wani abu mummuna ya same shi. Ko da wani abu ya zo same shi, in mummuna ne, ba zai zo masa da sauƙi. In ga wani abu same shi, zai masa da sauƙi fiye da inda baya addu'a. Ko da addu'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, mu riƙa yin shi safe da rana da yamma. Allah ya ce kar ku ji tsoron, ji tsoro na ni. Wala takhshawhum wakhshawni. Ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya musu albishir, ce yau na cika muku addinin ku cif cif, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata cif cif, ni'imar addini, ni'imar sanin Allah, ni'imar sanar da ku hanyar zuwa aljanna. Ce na cika muku cif cif, ba wani wanda zai kawo maka ƙari ka karɓa. Shine ma'ana an cika muku, akmaltu lakum dinakum, addini ya cika, ya kammala. To shine wani zai ce maka zo kai wani abu ko kai ƙungiya. Ha, Allah ya cika addininsa, ba wanda ya zo ce maka kai wani abu daban. In dai manzo Allah bai ce kai ƙungiya ba, sahabbai ba su ce kai ƙungiya ba, za ka zo kai wani abu abinda manzo Allah da Allah bai ce kai, manzo Allah bai yi ba. In dai kana da hankali ba, muna magana da masu hankali da ba su neman duniya ba ko son zuciya ba. Shi mai hankali ya san in dai zai karanta ayan nan ya fahimci ma'anarta, to wallahi ba zai karɓi komai, komai girman mutum ya kawo mishi ba zai karɓi. Allah ya ce na cika muku addinin, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yaddar muku cewa an kun yi wannan addini, shi kun yi musulunci shi da addini a gona. Kenan in baka yi wannan musulunci ba ba addini ba ne a wajen Allah. Yasa mata tana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Duk wanda yayi wani abu, yayi wani addini ba na musulunci ba, to Allah ce ba zai karɓa ko me shi. Aikin banza, ka sha wahala. Duk abin da ka yi wanda manzon Allah bai zo da shi ba, to ka yi aikin banza. An gane ko? Allah zai taɓa karɓa ba. Kaga ai duk abin da Allah zai karɓa zama aikin banza. An gane ko? Yace to, ya ce hadha huwa manatu ijtima'il kalima wa tauhidil kalima. Yace wannan haɗuwa akan aqida ɗaya, akan sunna, akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa da qurun fadala, shine abin da in ana kai shine abin da zai haɗa kan al'umma. An gane ko? Shine abin da zai kalma ce ta gama kan al'umma gaba ɗaya. Wacce ce? Shine kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ka bauta ba wanda ka bautawa sai Allah shi kadai.
Ba da abokin tarayya, ba haɗa wani da Allah wajen bauta. Kowa kuma bauta ba kawai sallah ba ne da azumi da zakka da haji. Akwai yanka, ibada ce. An gane ko? Bakace ibada ce. An gane? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai za ya rantsuwa da shi ba. Kun fahimci tauhidin nan? Man kana halifan, manzon Allah ce mai wanda zai rantse ya rantse da Allah. Ya ce ka rantse da ni, ya ce na isa ka rantse da ni, amma kar ka rantse da ni, ka rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah. Khalas. Tauhidi yana da muhimmanci. In ka san in ana magana Allah ba a kawo kowa kusa da Allah, ba a kawo kowa ba kusa da Allah. Ana magana tauhidi. Laysa kamithlihi shay huwa as-sami'ul alim. An gane ko? Huwa as-sami'ul basir ne ko? Yace to amma an yuqala, amma sai amma a zo a ce najtami'u ala mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi, ya ce fa hadha min al muhal. Yace amma kamar yadda waɗansu da yawa daga cikin musulmi, musamman sufaye, kai da waɗansu ma masu ikirarin sunna, ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga musulunci, suke kiran kansu Ahlus sunna, alhali kuma suna da wani suna daban ba sunna ba. Ko ba haka ba ne? Suna da wani suna daban ba sunna ba, amma kuma sai su ce kansu Ahlus sunna. Alhali wa Malik me ya ce? Yace duk wanda yake da wani suna da aka san shi da shi ba musulunci ba, ba sunna ba, to wannan ba Ahlus sunna ba ne. Haka Imam Malik. In dai kana da wani suna laƙabi da aka san ka da shi, ni ɗan Tijjaniya ne, ni ɗan Ƙadiriyya ne, ni ɗan Izala ne, ha ta ka fita daga cikin Ahlus sunna. Ji Imam Malik ba. Eh, in ku je ku yi ta asharwa, ku je ku zagi Imam Malik. Amma Imam Malik ne ya faɗa, kuma yana nan a cikin littafin al-I'tisam na Shatibi. Ka za na maka wuri in muka sani ba zai kun bayyanta. Imam Malik ne ya faɗa, kuma duk wanda sa kansa wani suna to shi ba Ahlus sunna ba ne. Me Muhammad ya ce a wani waje, ce Ahlus sunna laysa lahum laqab. Ahlus sunna ba su da laqabi. In dai Ahlus sunna ba su da wani laqabi komai, ya ce maka dan kaza ba ne, ya to ba Ahlus sunna ba ne. An gane ko? Yace wayansu suna cewa wai ku zo mu haɗu akan abun da muka daidaita akai, mu yi wa junan mu uzuri akan abun da muka saba. Ko ba ka suke faɗa ba? Eh, maja. Ko ba ka ku zo mu yi maja, eh, mu haɗa kai akan abun da duka mu yadda da shi, mu yadda da sallah, mu yadda da azumi, mu yadda da zakka, mu yadda da menene, za da zumunci, mu haɗa kai. Irin abubuwan da muka rabu kuwa, wannan yana bauta shehi, wannan yana bauta kabari, wannan yana bauta ƙungiya, wannan kuma kowa ba junan uzuri. Abin da suke faɗa kenan. Shine ma'ana ku zo mu haɗu akan abin da muka yarda da shi, ba juna uzuri akan ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ga jinin mu. Malami ya ce wannan ina, wannan abu ne wanda yake mustahil, impossible, wannan abu bai taɓa da kan musulmi ba. Ne ce muhal, impossible ba. Ko wani sunansa Baba Impossible ko a Kano. Abin impossible ɗin da ajin mu ɗaya da shi a SS Kano. Tun daga aji na farko har muka yi graduating tare muka yi, shi ne ma a monitor mu a aji. A ƙarshen ta kuma ya zo ya zamanto shi ne head boy amma a SS Kano. Ana san shi zar ya san zai tare da muka yi makaranta har muka gama na secondary a Kano. To it's impossible a ce wai musulmi duk da abin da suke aƙidunsu daban-daban, wai a zo su haɗu su ba juna uzuri kan abin da suka samu mance. Ce wannan zai taɓa da kan har. An fahimta? Ya ce idza kana al-ikhtilafu fil aqida, ya ce wannan ba zai yi ba in dai har saɓanin da ke tsakanin musulmi ta aqida ce, to wannan haɗuwan ba ta taɓa yiwa. Ya ce amma law kana al-ikhtilafu fil fiqh wal masail al-fiqhiyya al-muhtamilati فهذا ربما يسوغ مع أن الواجب اتباع الدليل حتى في مسائل الفقه. قال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله إن كنتم إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم. Yace matuƙar dai aqida aka samu saɓani, to ba za ta kai ba zai taɓa haɗuwa ba. Amma idan saɓani ne akan waɗansu matsaloli na fikihu a tsakaninku, to wannan baya kawo rarrabuwan kai, baya kawo rarrabuwan kai. Saɓani na fikihu fa, ba na aqida ba, baya kawo rarrabuwan kai. Kai kana fahimtar kaza, wannan da fahimtar wannan mustahabi ne, wannan makaruhi ne, wannan a'a wanke hannu sau uku ne, a'a wannan abubuwan ba sa kawo saɓani. Amma daga an ce ni ina bauta wa Allah, kai kuma ina bauta kabari, har hanyar mu daban-daban ne. Yawwa, saboda haka saɓani na aƙida baya haɗa, inda akwai saɓani na aƙida tsakanin mutane, to kansu bai taɓa haɗuwa ba. Amma in dai saɓani irin na fiƙihu, wasu matsaloli wanda zai iya ɗaukar fassarori daban-daban, fassara fiye da ɗaya, shi ne ihtimal, sai ɗaukan fassara fiye da ɗaya akan wani nassi ko wani bayani hukunci. To wannan in kun samu saɓani, wannan ya fahimci wannan ta nan, wannan ya fahimci wannan, zai kawo muku wani abu ya faru ga magabata, ko bai kawo musu rarrabuwan kai ba. An gane ko? Yace to shi Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya ce ko da a haka ɗin ma, a irin wannan saɓanin ma, ya ce da ya fi kyau a ce mai in kuka samu saɓani ku koma ku warware saɓanin ku mai ga irin nusarwar da Qur'ani yayi. Me Qur'ani ya ce? Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu saɓani akan komai, shay'in ne komai, ko masail na fiqh ne ko na aqidiyya ne, duka me ya ce? Farudduhu ila Allah wa rasul, ku koma ga Allah manzon sa. Me koma ga Allah? Qur'ani. Me kuma saɓani na masailul fiqh, mas'alolin fiqh ba sa kawo saɓani. Ce zaka samu cewa Ahlus sunna a cikin su, Ahlus sunna a cikin su akwai alhanafi, alhanafiyyu, wa fihim almalikiyyu, wa fihim ash-shafi'iyyu, wa fihim alhanbaliyyu. Yace shi zaka samu a cikin Ahlus sunna wanda suke dunkule waje ɗaya, zaka samu akwai mai fahimtarsa na fiqihu fahimta ce ta Hanafiya, wani kuma fahimtarsa ta fiqihu fahimta ce ta Malikiya, fahimtarsa ta fiqihu wani ta Shafi'iyya, wani kuma ta Hanbaliya. Amma wannan me ya ce? Yace walam yahtalifu, kuma bai kawo saɓani tsakanin su. Yanzu an samu saɓani kai su shugabannin ma imaman, an samu saɓani tsakanin su, kansu haɗe ne, aƙidar su ɗaya ce. Shi yasa duk masu bin fahimtar su, wannan yana bin fahimtar Malikiya, wannan yana bin fahimtar Shafi'iya, wannan yana bin fahimtar Hanafiya, wannan yana bin fahimtar Hanbaliya, dukkan suna na Ahlus sunna. Saboda me? Aqidar su ɗaya ce. Wannan saɓani na fiqhu bai rarraba su ba. Yasa ba taɓa samu an samu rikici, ana samun rikici saboda irin saɓanin da suke faruwa a tsakanin su na fiqhu ba, babu. In ka ga dama an samu rikici, to in ka bincika ka samu saɓani na aqida shi ke kawo rikici tsakanin musulmi, amma saɓani na fiqhu ba ya kawo. An gane ko? Saboda haka duk lokacin da ake bayani game da saɓani, ka gane bambanci, idan kada wasu su ruɗe ku, zo su ruɗe ku su ce a wannan saɓani ba wani abu ba ne. A'a, akwai saɓani na aqida, akwai saɓani na fiqh. Saɓani na aqida baya haɗa kan musulmi. In aka samu saɓani na aqida, kai baya haɗuwa. Amma idan saɓani ne na fiqh, kai zai haɗu, in dai aqida ɗaya ce. Muna fahimta? Shine ce aqida duk aqida ka wannan aqida duk abin da aqidar da ya zo a cikin littafan aqida, kamar littafan tauhidi da sauransu, irin su maganganun istiwa'i, irin su maganganun imani da kaddara da wa'yansu su, da kuma matsayin bid'a da matsayin sunna, dole na abubuwan da suka zo na usul na addini. An gane ko? Usul na addini su ne na aqida, usulu na addini sun shafi aqidi. An gane ko? Furu shine abin da ya shafi fiqh da sauran hukunce hukunce. An gane ko?
Haka kamar yanzu matsalar sunna da biɗa matsala ce ta aqida, ba matsala ce ta fiqh ba fa. Saboda haka karkace yanzu tsakaninka da biɗa matsala ce ta fiqh. A'a, matsala ce ta fiqh, matsala ce ta aqida. Yasa kai baya haɗuwa, yasa kai ake gaba har ayi wa juna sharri. Saboda me? Saboda aqida ta sha bamban. Amma aqidan ka ɗaya da mutum ne, ba ka wannan abu duk ba zai faru ba. An gane ko? Yace walam yahtalifu, ya ce wayannan masu fahimtoci daban-daban ɗin na fikihu ba su samu jayayya ko saɓani tsakaninsu ba. Walillahi alhamdu, ya ce godiya ta tabbata ga Allah saboda wannan ni'ima da ya cewa in dai saɓani ne na fikihu kawai baya kawo rarrabuwan kai tsakanin musulmi, sai a gode wa Allah. Wala mai tafarraqu, ba su rarraba ba. Li'anna hadhihi, me yasa ba su rarraba ba? Li'anna hadhihi ijtihadatun fiqhiyya laha wujuh. Yace saboda waɗannan saɓani na mazhabobin nan, Hanbaliya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, wannan saɓani kowane hukunci da suke kawowa suke saɓani a ciki a kai, aka samu hukuncin yana ɗauke da ma'anoni daban-daban, wato yana iya ɗaukan fassara fiye da ɗaya, shi ne ihtimalat. An gane ko? A dalilan da suke rataya a kai, suke dogaro a kai, za ka samu yana da ma'ana fiye da ɗaya, ko zai iya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya. An gane ko? Ya ce don haka dai ba su samu saɓani a tsakaninsu ba, saboda mai sun san cewa wannan dalilinsa zai iya zama haka ne, wannan ma dalilinsa zai iya zama haka ne, saboda kawai wani saɓani tsakaninsu. Ya ce amma na aqida, amma wajen aqida fa aqidatuhum wahid, dukkan Malik, Imam Malik da Imam Shafi da Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal, dukkan su aqida su ce irin magabata. Ke yasa mai ba samu saɓani ba. An gane ko? Yace alhanabila wa shafi'iyya wal Malikiyya wal hanafiyya aqidatuhum wahida. Yace da Hanafiyya da Hanbaliya da Shafi'iyya da Malikiyya dukkan su aqidatu su ce. An gane ko? Wa in kana fi atba'ihim ma khalafu fil aqida, sai ya ce ko da yake a cikin mabiyansu zaka samu akwai wanda su kuma aqida su ta saba wa waɗanda suke bi din na fahimtar fiqh, malaman su na fiqh aqidar su sun ce ni mu malike ne, amma aqidar ta saba wa Imam Malik aqida ba, amma abubuwan sa na fiqh na furu'a yana bin Imam Malik, yana bin mazhabarsa, amma aqidarsa daban da ta Malik. Haka zaka samu wani shi ma shi dan Shafi'iyya ne, yana bin fahimtar Shafi, Imam Shafi, amma kuma aqidarsa daban da ta Imam Shafi. Haka Hanbali, haka Hanafi. An gane ko? Malik sun zaba masa a gani. Yace wa in kana fi atba'i man halafa aqida hada yujadu, ya ce ana samun irin wannan fil Hanabila, a cikin masu bin abin nan mazhabar Hanbaliya. Haka nan wa yujadu fil Hanafiyya, haka nan a cikin Hanafiyya. Wa yujadu fil Shafi'iyya, haka nan a cikin Shafi'iyya. Wa yujadu fil Malikiyya, haka nan a cikin masu cewa su Malikawa ne. An gane ko? Yujadu fihi man khalafa al-a'imma, zaka samu a cikin su akwai waɗanda suka saba wa shugabannin waɗannan mazhabobi fi aqidatihim, cikin aqidarsu, kamar yadda wani ba da misali na aqidan sufai. Innama yantasibu ilayhim fil fiqh faqat, su nasabar su, alaƙar su da waɗannan shugabanni na mazhabobi shine a mas'alolin fiqh kawai, amma aqidarsu daban-daban, aqidan shugabannin su daban, aqidan su ma daban, amma mazhabi abin nan fiqh, mas'alolin na fiqh suna tare da su. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Misali na kusa kusa. Muna raye mu. Malam yana raye lokacin, Allah ya masa rahama. Matsalar ya kadiyar iyaka da na'budu wa iyyaka nasta'in da ta zo. Suka zo kare wannan kadiya ba ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suka zo kare tauhidi. Duk da cewa suna da babba, za a gina samu sabanin bambancin fahimta na abubuwa ga tsakaninsu. Daman idan har Ba aƙida ba ne aka samu matsala, ba abin da zai hada zai kawo rikici tsakanin musulmai. Abin da ke kawo rikici duka, in ka bi tarihin musulunci gaba ɗaya tun farkonsa, tun zamanin da aka samu fitina ɗin nan, za ka samu aƙida ce. Aƙida ce. In ka faɗa ya samu tsakanin wannan da wannan, to ba aƙida ce. In dai musulmai ne suka yi faɗa tsakanin su, za ka samu bambanci aƙida ce. Amma irin ba ka taɓa ji an ce wai ga 'yan Malikiya da 'yan Shafi'iyya sun yi faɗa ba, ba ka samu ba. Ko 'yan Hambaliya da 'yan Hanafiya sun yi faɗa ba, ba ka samu ba. Saboda mai wannan abubuwan ba su haɗa faɗa. Matsaloli na fikihu, an gane ko? Abin da ke kawo faɗa, abin da ke kawo rikici, abin da ke kawo saɓani, yake hana haɗin kai, shine idan an samu bambanci na aƙida. Mun fahimta? Yace to, amma fil aqidati fa huwa mukhalifun lahum. Yace fa haula ila yu'tabaruna atba'an lil a'imma. Yace to irin waɗannan mutane masu riko da mazhabar Malikiya ko mazhabar Shafi'iyya ko mazhabar Hanafiya ko Hanbaliya a fikihu, amma suka saba da su a aqida, ya ce waɗannan ba a ɗaukan su a matsayin mabiyansu. Duk wanda ya ce shi ɗan mazhabar Imam Malik ne, amma aqidarsa ta sha bamban da ta Imam Malik, to shi ba ɗan mazhabar Imam Malik. Kawai ina ikirari ne, kawai ina da'awa ne. Ki mazhaba me ne fi muhimmanci? Aqida. Kamar aqidarsa, ka je kana ka kama wata aqida kuma ka ce kai mabiyinsa ne. Ya gani? Yace ba ɗaukan sa matsayin mabiyansu. Duk wanda ya ce shi dan Shafi'iyya ne ba, amma aqidarsa ta sha bamban da Imam abin da Shafi'i, da shi ba Shafi'iyya ba ne. Maliki, shi ba Malikiya ba ne. An gane ko? Yace la yutabaruna atba'an lil a'imma. Me yasa ya ce haka? Yace li'annahum ittaba'uhum fi shay'in wa khalafuhum fi shay'in ahamma min. Yace domin me? Sun bi su a wani sashi na ɓangaren abin da suke kira akai ko kuma abin da suke fahimta akai, amma sai suka ki amincewa da suka ki bin su akan wani sashi daban da abin da su a'imma din suke kai, kuma wannan sashin da suka ki bi din yafi muhimmanci. Shine me? A sun fi sun yadda da su a masailu na fiqh ko matsaloli na sallah, matsaloli na aure, matsaloli na kasuwanci, duk sun yadda. Amma da aka zo kan gida suka ce ba su yadda ba. Kuma wanda ya fi muhimmanci? Akida. Yace dalilin da yasa ce su ba mabiyan su ba ne, suna da ikirari ne kawai cewa su mabiyan su. Shi yasa ya ce fala yu'tabaruna min atba'il a'imma, wa'annan ba a ɗaukan su a matsayin mabiya waɗannan shugabanni na mazhabobi, ba a ɗaukan su. Saboda me? Yukhalifunahum fil aqida, sun saba musu aqida. Dalili kenan. Kowane irin kamu da kai da bi na mazhaban Malikiya ko Shafi'a ko Hanbaliya ko Hanafiya, amma kuma aqidarka ta saba tasu, to ba za a ɗauke ka kai mabiyin kuɗi daga cikin su ba ne. Kana bin wata hanyar kace daban, son zuciya. An gane ko? A kace wasu sufaye kawai. Ya ba wai Malikiya ba ne. Eh, ba wai Malikiya ba ne. Duk wani wanda yake sufanci yana da aqidan ko shi'anci ko kadari ko kadariya ko wani abu, sannan kuma wurin yana bin Imam Malik wajen masailu na fiqh, to shi ba zai kira kansa ba Maliki ba. Ko ya faɗa ma, to wannan ba a ɗaukar sa matsayin haka, saboda me? Ya saba wa shugaban wannan mazhabar aqidarsa. Eh, in dai kana son ka biya, ka zo ka ce kana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aqida ku ta shara ba ne ta manzo Allah, ka ɗauke ka a matsayin musulmi? A Allah da kai musulmi. Eh, ko kana sallah, kana azumi, kana aikin hajji, kana komai, amma aqida ka ta sha bamban ita manzo Allah da sahabbansa, to kai kana nan a matsayin ka ba musulmi ba. Duk sallolin da kake yi da azumin da kake yi ba zai maka amfani. Sai me? Sai aqida ka ta zama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Shine ma'anar ma ana alaihi yawma wa ashabi. An gane ko? Yace hadha huwa alladhi hada bil ulama kal Barbahari wa ghayrihi ila rasmi tariqati sahiha al ma'khudha min kitabillahi wa sunnati rasulihi wa hadi salaf salih min ajli an yasira alaiha al muslimun. وهذا من النصيحة لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامته. Yace wannan Shine dalilin da ya sa don a yi wannan bayani, a warware waɗannan matsaloli na cewa a bambance maka aƙida kyakkyawa da mummuna, da cewa kuma in dai kana son ka zamanto kana bin ka ce a ce maka ko kai ka yarda da fatawoyi ko hukunce-hukunce na fiqh na Malikiya ko Shafi'iyya, to dole ka bi aƙidar su, da kuma lalacewar aƙidu da suka fara yi sakamakon ɓullowar ƙungiyoyi. Yace wannan shi yasa manyan-manyan malamai kamar su Barbahari inda waɗansu ire-irensa suka shiga rubuce-rubuce don su bayyana aƙida sahihiya ta magabata wanda aka samo ta daga littafin Allah Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisansa ke ingantattu, an gane ko, da kuma bisa shiryarwa, bisa koyi da as-salafu salih. Su ne waye? Sahabbai. Salafu salih na farkon su ne mai sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka rayu da manzon Allah, su suka yi addini tare da manzon Allah, a gaban su aka sauka da Qur'ani, su suka rubuta Qur'ani, su suka haddace, su suka fara aiki da shi. Su almajiran manzon Allah ne, shi ya karantar da su. Saboda haka su ne farkon salafus salih, an gane ko? Sai wanda suka biyo su irin su tabi'ai da tabi'u tabi'in, alqurunul mufaddala, wannan karnoni guda uku masu fifiko wanda musulmi suke tafi a kanta. Yace kuma wannan abin da suka yi ɗin nan na rubuce-rubuce akan aqida, akan sunna, sun yi ne saboda ya zama kamar nasiha ga ƴan uwansu musulmi masu zuwa a baya, da wanda suke lokacin da wanda za su zo daga baya. An gane ko? Wanda suke wannan zamanin da ƙungiyoyi suka fara fitowa, su gane cewa ƙungiyoyin nan ba sa cikin ɓangare na addinin musulunci. Haka nan wanda za su biyo bayan su, su fahimci cewa waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya ba su ba musulunci. Allah ya barranta da su, manzo Allah ya barranta da su. Eh, ai ina jin kuna tunawa da hadisin Ummu Salma wanda take cewa inna Allah ala inna rasulakum, ala inna rasulakum bari'a mimman tahazzab. Tace ku saurara, annabinku. Ummu Salma wace ce? Matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Tana cewa annabinku, ku saurara ku ji, annabinku ya barranta daga ƙungiya ƙungiya ko ƙungiyanci. Ya barranta, ya barranta. Allah ma ya barrantar da wa manzon Allah. Yace me? Wala takunu min al-mushrikeena min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Allah, manzon Allah ya ba ruwanka da su, lasta minhum fi shay, ba abin da ya daka da su. Haka musulmi ya kamata ya kasance. La tafarraqu. An fahimta? Yace wanda aka samo daga, ya ce nasiha ce aka yi lillahi wa rasuli, kamar wannan hadisin da ya zo, addinin nasiha ko aka ce liman, manzo Allah ya ce addinin nasiha, aka ce tambaye shi liman, aka ce lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammati. Wannan addini nasiha ce na bin Allah, kada ta Allah da bauta da bin manzo Allah, sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Da ban littafin Allah shi da Qur'ani, da kuma in nasiha ga shugabanni, jagororin musulmi, da kuma awam ɗinsu, gama garin musulmi duka. An gane ko? Yace amma law kana al'amru khafiyan wa lam yubayyan wa lam tu'allaf hadhihi al-mu'allafat la dalla kathirun minan nas. Yace da a ce ba a samu waɗannan malamai sun tashi sun yi rubuce-rubuce na littattafai akan wannan mas'ala ta aƙida da sunna ba a wancan lokacin, da da yawa daga cikin mutane sun ɓata. Yawa na sun ɓata. Sai ce amma walillahi alhamd, amma godiya da tabbata ga Allah. Ni'matun min Allah, wannan abu da malaman nan suka tashi suka yi ni'ima ce ta Allah. Ni'ima ce suka bayyana maka addini, Yadda manzo ya zo da shi fes fes, ba kura a jiki, ba ƙare-ƙare a jiki, yadda yake garau suka bayyana don ka bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ce a godiya tabbata ga Allah da wannan ni'ima. An gane ko? Kuma wannan abin da suka yi ɗin nan bayan zama zai zama wa hujjatun min Allah ala khalqi, zai zama hujja a kanka yadda ka sani, zai zama hujja kanka ran lahira. An ga maka aqida ta gaskiya, an ga maka aqida ta daidai, an ga maka sunna, an sanar da kai, ka fahimta, to zai zama hujja gare ka ko a kanka lahira. In kai aiki da shi, ya zama hujjarka gare ka, zai maka amfani. In ka ki aiki da shi ba, ya zama hujja kanka ran lahira. Don me ya ce? Li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Kara domin me? Wanda zai shirya ya shirya bisa hujja, wanda zai bata ya bata bisa hujja. An dai ka hujja. In ka shirya, kai riko da hujja, kai bishi, ka shirya. In kai watsi da ka ji hujjar, ka sani kuma ka kibi, ka halaka. Ka halaka bisa me? Bisa hujja. An gane ko? To wannan shine ƙarshen wannan muƙaddima da shi malamin mai ta'aliki Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan yayi akan wannan littafi. Ina ganin kuma lokaci ya ƙure, ba za mu ba zai shiga cikin wannan littafin ba. Saura minti 6, sai dai mu bari don tambayoyi. An gane ko? Ya fara ne da kawai alhamdulillahi allazi hadana lil islam. Muna gode wa Allah. Haka man ya ƙara bayani akan wannan sharhin da yayi, abin da ya sa mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. Sai gode wa Allah, ka sami kanka musulmi, ka gode wa Allah. Alaikum assalam. Amina.
A bisa wannan karatu da aka yi, akwai hadisi guda ɗaya wanda ya yi magana a kan cewa al'umma za ta rabu, al'umma a 74. Kaga idan har wannan a fahimta wannan hadisin muna da akwai Ahlus sunna suna da bambanci a gidan yan izala. Akwai bambanci a gidan yan izala a nan gurin. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya rayu akan hanya ta ni da sahabbai.
Wanda ya rayu akan hanya ta ne da sahabbaina.
Na'am, kaga kenan manzon Allah ya rayu akan hanya ce wacce ba ƙungiya ba.
Allah ya rayu da shi da sahabbansa ba akan hanya ta ƙungiya ba.
Yawa, kaga izala kuma suna rayuwa ne akan hanya ta cikin ƙungiya kenan.
Ta kuma suna rayuwa ne, suna addini ne a ƙarƙashin ƙungiya.
Kuma bayan ƙungiya ita bid'a ce.
Bid'a ce, muharrama ce, kuma ɓata ce.
Kaga kenan akwai bambanci a gidan.
Ba da mai
Ahlus sunna yana da bambanci a gidan izala.
Bare da gaske. A dama ba muka ayi ba mai yadda cewa ko wani abun da za ka yi zama ka addini ba sai abin da manzo Allah sabon su kai. Ko kuwa akan haka muke tafiya ko ba haka ba? Mu ba bai yadda cewa ko wani abun da za ka yi ka samu lada addinin musulunci in dai ba manzon Allah ne ya kawo shi ba. In dai manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, kuma kai ka ɗauka cewa wannan abun yana da kyau za ka samu lada, me kake nufi? Ka shar'anta, shar'antawa ne. Duk wani abun da kai kana tsammanin samun lada shine fa ibada ba. Duk abun da kai kana tsammanin samun lada, in manzon Allah bai zo da shi ba, babu Qur'ani, babu hadisi, sahabbai ba su yi ba, shine ba ke kira bid'a. Shine bid'a, shine muhdath. An gane ko? Saboda haka ai sai yasa na taɓa yin huɗu ba kai cewa bambancin da ke tsakanin mu da ƴan ƙungiya akadiyya ce, ba wai abin nan fikihiya bace, ba fikihiya bace. Domin me? Ka duba da littattafai gaba ɗaya, ba inda za a kawo maka maganar bid'a sai a cikin littattafan aqida. Ba sa kawo a cikin littattafan fikihu, don ba fasara ce ta fikihu ba. Bid'a ba ka taɓa ganin da littattafan fikihu cikin Ashmawi ko cikin Ziya ko cikin a ba cikin babin su, abin su babin tsarki suke fara da shi, ko ba ka ba? A shiga babin sallah, a shiga babin azumi, a shiga, amma ka ga amma ka kawo maka babi na batun Wannan sunna ne, wannan biɗa ne, sai yau wanda manzo Allah ya ce matattu za su tafi wuta, ya ce ƙwarai. Ya ce ƙwarai. Mun kawo, ina jin mun karatu wannan a nan wuri, ina jin kowa da karatu ne mun kawo ana rubuce. Shi wannan shugaban abun nan wanda ya shirya kan wannan ya ce za a sa su suna ciki, abin da zai fitar da su. In kana da su, in kace ban da su, sai ka kawo hujja, ko ba ka ba? Eh, bari malam akwai bare ne.
Yake faruwa. Ya sa annabi ya dinga mana gargaɗi akan bidi'a.
Manzo Allah ya ce mana gargaɗi akan biɗa.
Idan ka fara bidi'a, to zai ja ka zuwa ga shirka.
A ƙwarai.
Sabila da kaga yanzu kamar ƙungiya, wasa gaske ne, akwai waɗanda mu'amalansu da itikadi da suka yi da shi sai su kafurce wa nassi a kan ƙungiya. Kaga ya fara shafa aƙidar su. To shi yasa kullum ake ta gargaɗi, kar ka kuskura, kar ka kuskura ka shiga bidi'a. Don sabila da me?
Zai iya ja ka zuwa mai zuwa Ƙwarai da gaske.
Zuwa ga shirka.
A tun idan ka bi
Su gane kenan suke gani kamar ƙungiya abu ne mai sauƙi.
Na na.
Wasa ne gaske ne kuma zai saka zuwa ga
A to ba baka ji ba, ba har suna cewa ba Allah na da ƙungiya ba. Yanzu me ja su ga wannan ne? Me ja su ga wannan ne? Ka zo ka ce wai Allah na da ƙungiya? Eh, su halatta kuma haram.
Sosai.
Kuma su halatta haram. Me Allah ya ce? Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala al-kadhib. Innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Me ma'ana la yuflihun? Ba su shiga aljanna ba. Duk wanda yake wa Allah ƙarya ba zai shiga aljanna ba. Wanda yake haramta halal ko halarta haram, wannan kirkiran ƙarya ne ga Allah, saboda ba mai halartawa da haramtawa sai Allah. In kai haka kuma kana son ka zama kai ma ka zama Allah kenan, kana iya halarta da haramtawa. Sai sa Allah ya ce ba ka shiga aljanna. An gane ka gama?
Nasiha na biyu.
Nasiha ta biyu.
Ɗaliban nan wajen.
Ɗaliban nan wurin.
Wallahi kullum ma na abin da yake faɗa. Ya Allah, ka kare shi da yin bid'a da sanin sa ko da Amma waɗansu kana zuwa wannan majalis, amma wai kai kana ganin za ka iya Za ka iya yin wata bid'a ba wani abu
Ko da sanin sa. Eh. Baina baina. Ba ai ba san biɗa ba ne. Ba san Ba san hadarin biɗa ba ne.
Sai ka samu zamiya a rayuwar. Kai ma ka dage ka dinga addu'a, abin da bai da asali ko mai son ka da shi ka nisance.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Eh, ka samu sa'ada, ƙwarai da gaske. Samu tsira.
Lissafin wannan duk abin da ka ce maka bidi'a ne, to ka guje shi.
Ai babban gudu magabata sun ai gudun biɗa da suke yi. A baka ji abin da suke cewa ba, kamar Iyad yake cewa in ka ga dan biɗa ma na zuwa, ka sai ka canza hanya. Hanya ba kawai ya ce kar ma hanya ta ka da su. Saboda me? Hadarinta. Hadarinta. Ai ko wadanda suka ce ma ainihin biɗa ma ainihin sama shirka ne dama. Ainihin sama shirka ne. Me yasa suka faɗi haka ne? Wa hararo? Saboda tashri'i ne. Sharantawa ne. Duk abin da kace wannan abu an yi shi za a samu lada, ka kawo abin da ka kawo ta shari'a ko wanda yake Allah ne da manzon sa kawai suke su ne musharri, ko ba ka ba? To kai ne kai wani ƙarshe. Wala yaya? Eh.
Ya ce
Akadiya.
Bambanci da sai na tuna karatun da
A ta mukaddima ta farko.
Na farko. Aka fara cewa shi a ida idan muka saba su in aka samu bambanci su shi ne matsala a iya ya shi.
Ya shiga ciki ƙwarai.
Amma wannan mujalladin iya ce.
Biɗa ce.
Yawa, to amma kuma ba za mu ce bambanci su a iya ba ne saboda ba su saba su ba. Su ne da kamar da aka fara cewa sun yarda Allah da ba a kan shi. Sun yarda cewa kaddara akwai shi, saboda wannan dai usulul ba ne. Sai nake so kuma ne zaki magana ke cewa bambanci da su ba iya ba ne. Sai su Da su ya ce tsara.
Bambancin mu da suwa? A izala bambanci mu da su akadiyya ce.
Ya shi na Akadiyya ce.
Akadiyya ce. Kwarai.
Saboda
A ƙwarai da gaske. Biɗa matsala ce ta gida. Biɗa matsala akadiyya, ba fikiya ba ce.
Ko fikiya ce?
A wannan dama mutlaqan ta wannan bidiya.
A ta shi ta akadiyya ne.
Ya wanda ce a
Akadiyya ce.
To kenan sun saba usul.
Kana ji ba ko?
Ya wanda
Mai usulin sunna ba usul ba ne? Akwai usul da ya kai Qur'ani da sunna ne?
Ya wai wannan usul da kai bayanin su nasu.
A shi ne ce maka ai usul din addinin musulunci ai suna da yawa. Ko?
Kana ji ko shi?
Usul din na musulunci, me ne ainihin usul na musulunci? Al-usulu salata.
Gabata inda Na gane Ya mana.
Me su? Eh? Gane.
Inda yake faruwa. Kasan bidi'a akwai wanda za ta kai ga kafirci, akwai wanda ba za ta kai ga abin da yake so ya riska ke.
Oh, to abin da okay kace okay. A ina nufin ai ba wai idan aka ce kuna da bambanci a kadiyya shikenan sun zama kafirai ba. Ba haka muke nufi ba. A ai bid'a kai hawa hawa ne. Akwai wadda take mukaffira, akwai kuma duna zalik. A gane ko? Wanda take fisku ne. Wanda kuma akwai ba kai akwai wata bid'a amma da bid'a ce, amma kuma ko da kai ta ba za a rubuta maka wani alhaki ba. Ka gane ko? Amma dai kai bid'a ne. Ka gane ko? To mun ce akadiya ba muna nufin cewa su ba musulmi ba ne. Ha, ba haka ake nufi ba. Ka gane ko? Muna nufin cewa muna da bambanci kan cewa wannan abu shari'a ta zo da shi ko ba ta zo da shi ba. Kuma in abu ana magana cewa shari'a ta zo da shi ko ba ta zo da shi ba, ana magana akida ne. Ka gane abin da ake nufi? Saboda haka matsalar mu da su akadiyya ce. Kamar yadda matsalar mu da ƴan ɗarika sufaye akadiyya ne, amma su ɗin ma ko ka san su ma hawa hawa ne, akwai ghulat a cikin su. To waɗannan tsakanin mu suka ai kafirta a matsayin kafirai suke. Duk wanda ya kai wannan matsayi na gulat yana cikin matsayin kafirci. Haka kowace ƙungiya, za ku ƙungiyoyi da yawa banda ma sufaye wanda suke da wannan aƙida ta guluwi. Yanzu ƴan Shi'a suna da aƙida ta guluwi. A gane ko? A haka za ka samu su sufaye suna da aƙida ta guluwi. Tijjaniya, ɗariƙar Tijjaniya suna da guluwi. Haka ɗariƙar Ƙadiriya suna da guluwi. Su ɗariƙu da yawa suna da guluwi. Da ƙungiyoyi. To waɗanda suke da guluwi wannan kan su ai Ahlus Sunna wal Jama'a sun ɗauke su a matsayin kafirai ne. Yawwa, amma kuma waɗanda suke yin wani abu wanda bai kai haka ba, bai kai ya taɓa imaninsu ba, to wannan ‘yan bid'a ne, za a kira su ‘yan bid'a. Kuma tsaka bambancin abin nan, saɓanin mu da suna aƙida ne, amma ba wai na kafurtarwa. Ka gane? Yawwa, saboda haka mana ya ka banci manan ya fito fili. Mun san cewa bid'a hawa hawa ne, akwai bid'a karama, akwai tsakatsakiya, akwai babba. Babba take fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya, amma akwai wanda duna zalik bata.
Kaga ya ƙida ce ko?
Eh, akadiya ce, eh.
Amma akwai malamai da daga saɓani wasu, amma gaba ɗayan suka
Eh, actually ba mu ba wai bambancin fahimta ne. Ka san kace bambancin fahimta sai ka fayyace fahimta akan me. Eh, ba wai masa a shi ne bambancin ba da su ba bambanci na masail na fiqhiyya ba. Ka gane ko ba ka ba? Bambancin ba da su akan masala fitar kiwo ne, ba fiqh ne, ta aqida ce, amma ba ta kai matsayin da zai kafirtar da wani ba. Ka gane bambanci? Musulunci ba zo ba, ko ba ka ba? Kaga yan Shi'a sun zo ne? Su ba sun zo ne? Saboda aqidar su ta akwai guluwi, su daman su sun ɗauki shehunan su abun bauta ne. Ka gane ko? Amma waɗannan su suna yin wani abun da annabi bai yi ba da shi da sahabbansa. Ya kare. Duk wani abun da mutum ya yi ya ce wannan abun zai samu lada, yana da kyau, addinin musulunci yana so, yana kawo ci gaba, sai ka ce mishi wannan abun manzon Allah da sahabbansa sun yi ba akwai shi a cikin Qur'ani hadisi? In ya ce maka akwai, ya kawo maka wurin. In ya ce maka babu, to wace kai abin da manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba? Wace kai? Kun fahimta? In ba fahimci wannan matsalar ba, sai mutum ya je ta dabur dabur, ka je kana nan la ilaha illa la ilaha illa, don saboda idan ka tafi da bid'a wuta zaka je. Duk wanda ya mutu yana bid'a ya doge a kanta, wallahi wuta zai je. Wannan ba ja, manzala ne faɗa, ya ce iyyakum wa muhdathatul umur, na muku gargaɗi da fararru abubuwa, fa inna kullu muhdathatin bid'a, Duk wani fararen abu bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, wa kowace bata tana wuta. Haka manzo Allah ya faɗa. Kai ka zo ka ce wani abu daban. Ina? Saboda haka bid'a tana da haɗari, kuma dole ka fahimci mai bid'a. Duk abin da manzo Allah, wani ma a dunkule, wani malami ya ce duk abin da sahabbai ba su yi ba sunansa bid'a. A taƙaice kurum, duk wani abin da sahabbai ba su yi ba shine bid'a. Ka ga magana. Duk abin da kuma sahabbai suka yi ne shine sunna. Class. In ka san wannan, ka tafi akan wannan, insha Allah kana kan tafiya hanya garau, hujjar abin nan bai da lailuha kanahariha. Amma in ka tafi kana nan a ƙungiyar nan ba wani abu, wani abu ne ƙungiya garin ne ka ina wani aiwan mu ne, ai muna kaza kaza kaza. To shi kenan zaka je ka faɗa. An tambaye ka lahira, me yasa ka bi su, me yasa ka yi da su, zaka san ka zaka san me yasa kai abin da annabin ka bai yi ba, me yasa kai abin da sahabbai ba su yi ba. Ba na cewa bani shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lawal huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Haka Allah ya ce. Duk wanda ya bi wata hanya wanda ba ta manzo Allah ba, ba ta sahabbai ba, bayan kuma an masa bayani ya san shari'a, sai ce to za mu jibantar masa abin da ya zaɓi ma kansa, kuma za mu jefa shi wutan jahannama. Haka Allah ya ce. Saboda haka duk wani dan bid'a ya mutu akan bid'a zai ce wuta. Wannan manzo Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa. In kuma kana da wani abun da ya ba haka ba dai ka kawo mu ji. An gane ko? Allah ya gane da mu. Ina jin lokaci gaskiya tafi mu dakata a insha Allah. Allah ya kai mu sati na gaba za mu shiga cikin ainihin littafin dan karanta kaɗan, sai mu yi sirawa kaɗan Allah ya subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.